Musulunci. To shi abubuwa biyar ne ake gane wanda ya kafirci da su. Akwai abin da ake kira ashirkul akbar, akwai alkufrul akbar, akwai annifaqul akbar, akwai alfiskul akbar, akwai arriddatu. Waɗannan a cikinsu ake samun inda za a wa mutum hukunci da kafirci, a ce ya zama mushiriki irin shirkar da ke fitar da mutum daga musulunci. Don ba kowace shirka ce take fitar da mutum daga musulunci ba. Akwai shirkar da sai dai ta rage maka ƙarfin tauhidi, a shirkul asgar ce, ta rage maka ƙarfin imani, ta ƙara mai da kai baya, amma ba za ka fita musulunci ba. Akwai alkufrul akbar, akwai alkufrul asgar. To shi alkufrul akbar shi ke fidda mutum musulunci, amma al'asgar kana nan a musulminka amma maraji, mai tauyayyen imani, mai aikata laifi, wanda bai kyauta ba. Akwai annifaqul asgar, akwai annifaqul akbar. To shi annifaqul akbar din shi ke fidda mutum daga musulunci. Shi ko annifaqul asgar sai dai ya tauye maka imani, ya rage maka daraja, ya rage maka kima, ya mai da kai baya. Sannan akwai alfisqu al-akbar, shi ma akwai alfisqul asgar. Shi alfisqul akbar shine ayyukan da mutum yake yi wanda suke fitar da shi musulunci, waɗanda aka kira su da suna fasikanci. Akwai ko fasikancin da za ka yi kana nan a musulminka amma mai tauyayyen imani. Sannan ridda ita ce ba a mata wani kaso-kaso ba. Ita ba ce akwai arriddatu as-sugura, arriddatu al-kubra ba. Kawai ridda fita musulunci ne. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir. Ya wallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa kafaru ba'da imanihim. So wanda shi ridda ƙwaya ɗaya ce, ba a karkasa ta ba. Sai dai kashen da aka yi mata, akwai arriddatu bil qawli, akwai arriddatu bil fi'li, akwai arriddatu bil itiqad, akwai kuma arriddatu bit tarki. Saboda haka za a duba ta yaya mutum ya yi riddar, sai kuma a yi ƙoƙari a bayyana masa musulunci, a gaya masa kuskuren da ya, a nuna masa abin da ya aikata ba daidai ba ne. In ya gyara, to sai a ba shi dama ya dawo ya ci gaba da musuluncinsa. In bai gyara ba, sai a ba shi kwana 3 ya yi tunani. In suka cika, za a ba shi cikakken abinci, cikakken tsaro, cikakken komai. In bai dawo ba, sai malamai su sa hannu, a tura alkali ya sa hannu, ya kuma manyan malamai sa hannu, sai a yanke masa hukunci.